Daga cikin lokuta da ake karɓar addu'a.
Na'am.
Ka bayyana cewa akwai lokacin cikin sujada.
Na'am.
To sujada mu akan yi ta ne lokacin cikin sallah.
An ba shi dama duk da yana cikin sallah.
Na'am.
Ba abu ne da zai furta a ji ba. Shi kaɗai yake magana da Allah da zuci.
Na'am.
Bakin na motsawa.
Na'am.
To Allah yana fahimtar kowane harce tunda shine ubangijin kowane harce, mahallicin kowane harce.
Na'am.
To an ba shi dama ya faɗa, sai dai malamai suka ce an so idan ya iya larabci ya yi da larabci, saboda fifikon harshen larabci akan sauran harsuna a cikin.
Wanne irin kira za ka yi tun daga shi ya bayyana mana cewa yanayin kunci yana sa a karɓi addu'ar waɗanda suke cikin wannan yanayin kuncin, maimakon zargi ko kuwa zargin wane ko koma kuka?
Haka.
Ya za mu iya yin amfani da wannan yanayi kenan mu yi addu'a domin Allah ya fidda mu daga halin da muke ciki?
In na fahimci tambayar ka, wato kaman yanayin tsadan kayayyaki kenan da ake kokawa cewa ƙur'ani za ka fahimci cewa ɗabi'a ce ta rayuwa, marhala bayan marhala. Allah yake cewa wa daraballahu mathalan qaryatan aminatan mutma'inna ya'tiha rizquha ragadan min kulli makanin fakafarat bi an'amillah fa azaqaha Allahu libasal ju'i wal khawfi bima kanu yasna'un. Allah ya buga mana misalin wani gari amintacce cikin arziki da wadata da kwanciyar hankali. Arzikin garin na zuwa ta kowane wuri, in ji Allah. To amma fa kafarat bi an'amillah, sai Allah ya ce sai wannan garin suka kafirce ma ni'iman Allah. Ni'ima mafi girman ni'ima shine imani. To ba a yi amfani da imani yadda ya dace ba, sai aka butulce, ana sabo, ana laifi. To wannan kafircewa da suka yi, sakamakon haka fa azaqa Allahu libasal ju'i wal khawfi, sai Allah ya ɗanɗana ma wannan gari kuɗa da sai ya yi amfani da kalma wato tufafin yunwa da tsoro. Waɗannan abubuwa biyu, ga yunwa ga tsoro, tashin hankali, kashe-kashe, mutuwa, barayi, sata, waɗannan abubuwa duk sun tada hankalin mutane. Ga yunwa, tsadan abubuwa, ba kuɗin siya, ba ma abincin, ko an noma ya lalace, ƙwari su cinye, irin waɗannan. Sai Allah ya jarrabe su ya ce bima kanu yasna'un, sakamakon abin da suke aikatawa. Wannan shine sanadi. Kenan in muka kalli waɗannan asar da ayoyin nan, abin da ake ce mana shine daina laifi shine mafi girman hanya da zai kawo mana wadata da samun sauƙi a rayuwa da cire mana wannan tashin hankali da tsoro na kashe-kashe da kuma na rashin kuɗi. Tsoron Allah da bin dokokin shi, saboda Allah ya ba mu labarin alƙarya ɗin ya ce bi makanu ya sana'un. To kaga addu'a abin yi ne, amma kuma za ta taimake mu bayan mun daina abin da yake hana karɓan addu'a, shine sabo. In muna sabo yana daga cikin abin da zai iya zamowa katanga wurin karɓan addu'a. To amma muka yi ƙoƙarin daina sabo, muka roki Allah ya yaye mana, to Allah zai yayi wannan alƙawari. Kamar yadda muka yi magana daga cikin abubuwan nan na hana karɓan addu'a, kamar yadda yanzu muka ɗan taɓa, akwai waɗansu abubuwa da ba mu ɗauke su komai ba, amma suna kawo wato waiji wurin addu'an mu ya tafi. Kamar yadda muka ji sabo yanzu a baya jiya cikin darasinmu, mun ji kuma wanda zai yi roƙo yana shakku Allah ya karɓa ko bai karɓa ba. A hadisin Turmuzi annabi sallallahu ya ce Allah bai karɓan addu'an da ake mai wannan shakku. Sannan can kuma a wancan hadisin mun ji inda wani mutum ya zo yana ya rabbi ya rabbi, wa mat'amuhu haramun wa mashrabuhu haramun wa ghuziya bil haram fa anna yustajabu la. Wato yana ya Allah ya Allah, amma tufafin shi haram, abincin shi haram, sannan ya ginu da haram. Annabi ya ce ya Allah zai karɓa mishi. Cin haram yana hana karɓan addu'a, sannan shakku a addu'an kama na hana karɓan addu'a. To akwai wani abu da ya zamo ruwan dare, shine in ana roƙon ana addu'a ka ci ana waƙa da shi, ana rera waƙa da shi, wani ya zamo ruwan dare a ko'ina ana yin shi. To al-Imam al-Bukhari ya ruwaito hadisi wanda yake Abdullahi dan Abbasin, sahabin annabi, yana bayani, yana yi ma maulahu wato Ikrima, wani tsohon bawan shi kenan, ya ‘yanta shi, Ikrima albarbari, Sai yake cewa unzuru saja min ad-du'a fajtanibuhu. Ka duba wannan saja'u da ake sawa a addu'a, wasu riƙa karewa da harafi iri ɗaya, harafi iri ɗaya da sauransu. Fa inni ahattu rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ni na yi zamani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wa ashabahu, da sahaban annabi sallallahu alaihi wasallam, la yaf'aluna illa dhalika al-ijtinab, su ba sa yin irin wannan. Wai sana addu'a ana kawo ƙarshen shi yana tafiya daidai daidai. Haka nan kuma wato waƙa da ake rerawa rerawa, an tambayi lajnatu da'ima, wato kwamiti ne na manya-manyan malamai wanda suke ba da fatawa a duniya, wato namban fatawansu na 21,263, suke ba da wannan amsa akan cewa liddayi ijtinabu saja fi du'a wa adami takallufi fihi wa an yakuna halu du'a'ihi khashi'an mutadhallilan. Wato mai addu'a dole ya zama ya nisanci wannan waƙa ko saja'u da ake yi a addu'a. Dole ne a lokacin da yake addu'an shi ya zamo ya sanya tsoron Allah. Sai yake cewa wa alad da'i Allah yushabbiha addu'a bil Qur'an. Kada wato mai addu'a ya sanya addu'ar shi ta kama da Qur'ani. Sai yake cewa fayaltazim qawaid at-tajwid wa at-taghanni bil Qur'an fa inna dhalika la yu'rafu min hadiyin nabi sallallahu alaihi wasallam. Malaman suka ce ya riƙa sanya addu'an shi yana kama da Qur'ani, yana rera addu'a kaman yana yin karanta Alqur'ani, cewa ba a samu daga manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama, bai daga cikin shiriyar annabi ko sahaban annabi sallallahu alaihi wasallama cewa an hana mu wannan. Don haka yana da kyau ga mai addu'a, musamman yanzu cikin Ramadana, yana jan sallah ne na wuturi ko wani abin nan, to in ya zo yin wannan addu'a ya yi iyakan ƙoƙarin shi ya ga cewa bai rera ba, sai dai ya faɗa kawai. Domin inda za ka je yanzu gaban sarki ko shugaba ko gwamna kana roƙon abubuwa, ba za ka zo kana rera mai waƙa akan ga buƙatocinka ba, za ka faɗa ne. To annabi sallama haka nan a zamanin shi ya gaya ma Hassan bin Ali cewa ga addu'an da za ka yi: Allahumma hadini fi man hadait wa afini fi man afait wa tawallani fi man, haka ya koya mishi. Amma a zo ana rera shi kaman Qur'ani, wannan baya daga cikin koyarwar manzo Allah sallama. Haka nan kuma raf'us saut, shi ma yana daga cikin abin da zai iya kawo ma mutum cikas wurin karɓan addu'a. Ba a ɗaga murya sosai wurin addu'a kamar yadda akan yi a wasu masallatai. Ana so ƙasa ƙasa da murya, wato udu rabbakum tadarruan, ku roki Allah kuna masu ƙanƙan da kai. Hassan al-Basri yana faɗin wannan magana, yake cewa raf'us sauti bid-du'a bid'a, daga murya sosai lokacin addu'a wannan bid'a ne. Wa kadhalika nasu alaihi Ahmad bin Hanbal, shi ma Ahmad bin Hanbal sun tafi akan cewa bid'a ne a riƙa daga murya lokacin addu'a, tunda kana roƙon Allah ne. A wani hadisi ma Annabi sallallahu ya ji sahaban shi na daga murya, yake cewa a'a, ai wanda kuke roƙo ba nesa yake ba, kuna roƙon wanda yake kusa ne kuma yana jin ku. Don haka ana son mai addu'a ya yi ƙasa-ƙasa da muryan shi, ko da a sallah ko wajen sallah. Allah samu dace.
Amin, Allah ya saka alkhairi. Mai sauraro, kada ka manta kana sauraron shirin Mumbarin Ramadan ne kai tsaye daga nan ɗakin watsa shirye-shirye na gidan rediyon Freedom Kaduna. Ganin lokaci ya ɗan tafi kuma muna tattaunawa ne da Malam Kabir Lawal Garba akan wannan batu na addu'a da muka ɗauko jiya. Wani lokaci ya karatu, za mu ba ku layi a halin yanzu domin ku bugo domin yin tambaya ga malam. Muna fatan za a tsaya akan maudu'in da muke tattaunawa na addu'a, a yi tambaya akan abin da ba a gane ba akan wannan maudu'i. Kuma muna fatan za a ba mu haɗin kai in an bugo waya a yi nesa da akwatin rediyo domin mu samu jin ku yadda ya kamata ba tare da wata matsala ba. Kuma lambar da za a same mu akwai 08097775449, ko kuma a same mu akan 08023739992. Insha Allahu akan wannan gobe za a same mu. Ga mai magana na farko. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, malamai suka da dare.
Amin, alaikum salam wa rahmatullahi. Da wa muke magana?
Nasiru Ahmad Alkanawi daga nan Tudun Wada Kaduna.
To Malam Nasir, muna jin ka. Ga malam, me maganar ka, me tambayar ka?
Farko dai ina jinjina wa malam tare da kai, Allah ya albarka.
Ya sanya wannan al'amari naku a cikin mizani na lada.
Amin, amin, muna godiya.
Allah kuma ya sa gama lafiya.
Amin, amin.
To, wannan tambaya ta a nan cikin ɓangaren addu'a.
Na'am.
To, ana gaskiya yanzu in ka lura kusan masallatan yanzu irin yadda ake addu'a za ga da waƙe mutum ma ya inda yake karatu Alƙur'ani ala daban, idan ya zo kan addu'a da yadda yake rera abin nan ba za ma ka san lokacin kanka za ka ji na ɗan rawa-rawa haka ba.
Na'am. Na'am.
Ka ji abin tamkar waƙa.
Na'am.
Wato kuma abin da gaskiya ya kasance yanzu sosai ya kamala.
Na'am.
Da fatan dai muna roƙon Allah ya sa mu ci mu biya.
Na'am.
Karɓa mana ibada daga Nasiru Ahmad Alkano.
Amin, amin, Malam Nasiru, muna godiya. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Da wa muke magana?
Jamila daga Malali.
Jamila, muna jin ki. Me ya tambayar ki?
Malam, akan addu'a kamar yadda kake a masallaci.
Eh, masallaci, na'am. Na'am?
Kamar yadda kace a masallaci ne zama ya kira sallah.
Na'am.
To malam, in kuma mata a gida ne?
Na'am. Su ma ko suna za su kasance da za su samu irin wannan ladan?
Eh.
Na'am, to insha Allah malam zai amsa tambaya. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Muna jin ka, wa da muke magana?
Masha Allah. Ina magana da Yusuf Adam daga NDC.
To muna jin ka, Malam Yusuf.
Allah. Ina yi ma malam fatan alkhairi da kuma zai koma gida lafiya, a sha ruwa kalau.
Allah ya amsa, amin, lafiya lau, yana amsa.
Masha Allah. Ni tambaya na a nan gurin shine akwai malamai da yawa da suke cewa lokutan karɓan addu'a akwai tsakanin sallar magriba da kuma kafin sallar asuba.
Na'am. Na'am.
Wannan maganar ya take?
Na'am.
Abin da nake so malam ya amsa min kenan.
Na'am. Na'am.
Da fatan za ku tashi lafiya.
Amin, amin.
Kuma ya da malam gida lafiya.
Amin, amin, Allah ya amsa. Na godiya. To za ga za mu amsa wannan tambayoyin kafin mu ɗau mai waya na gaba. Malam, akwai Jamila, ko da yake Nasiru shi fatan alkhairi yayi da kuma ƙarin bayani akan abin da ka kawo na magana cewa ana ji an ba kyau a ringa rera waƙoƙi a addu'a. Sai Jamila take tambaya cewa su mata ka ce akwai lokacin da ya kamata zama jiran sallah, kana jiran sallar magariba bayan sallar la'asar, ana samun a lokacin karɓar addu'a ko lada da ake samu. Su ma mata da ba sa zuwa masallaci, misali suna sallah a gida, za su mori wannan ladan?
Tayyib, alhamdulillah. Wannan kusan haka tunanin dama mutane suke tafiya dole, wato yadda dai ɗan adam Allah ya yi shi iri ɗaya ne.
Na'am.
Ni ma ya kubce min ne lokacin in magana akan haka.
Na'am.
Sheikh Abdulaziz bin Baz rahimahullah ya yi wannan magana. Shi ma fatawan aka yi mishi akan wannan ya ba da amsa.
Na'am.
Ga nassin yadda yake maganan, yake cewa fa yanbaghi an yakthur min addu'a.
Na'am.
Yana kamata mutum ya yawaita addu'a qabla ghurubi shamsi, kafin rana ta faɗi.
Na'am.
In kana fil masjidi fa fil masjidi, wa in kana imra'atun aw maridan fil baiti.
Na'am.
In mutum ne namiji a masallaci, in kuma mace ce ko mara lafiya, to yayi shi kuma addu'an shi a gida.
Na'am. Na'am.
Yake cewa shuri'a lahu an yaf'ala zalika, an shar'anta mai yayi a gida ko ta yi a gida.
Na'am.
Wa zalika bi an yantazira, bi an yatatahara wa yantazira salatul maghribi.
Na'am.
Ta yi alwala, ta zauna tana jiran magariba a gidanta.
Na'am.
To kaga Sheikh Abdulaziz bin Baz rahimahullah, mufti al'am kenan mai ba da fatawa na ƙasar Saudiya sabiqan rahimahullah, ya ba da ma fatawan, don haka da ita sai mu yi aiki cewa mace ana nufin ita kuma ta yi alwala ta zauna tana jiran magarba a gida.
Na'am. Na'am. Na'am.
Haka mara lafiya ma da ba zai je jam'i ba, shi ma in yi alwala ya zauna yana jira a magrib, shi ma ya sami wannan lada kamar wanda yake cikin masallaci ne.
Na'am. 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 Sai mai tambaya na gaba ma Yusuf daga NDC ya ce akwai lokacin bayan sallar magariba, shi ma yana daga cikin lokutan da ake karɓar addu'a.
Tayyib, ya ce bayan sallar magarba zuwa alfijir ko?
Alfijir, na'am.
Bayan sallar magarba zuwa alfijir, Ya yi faɗin da.